بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Sai ka tsaya wajen. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda muke tafsirin Alkur'ani a cikin suratul Anbiya, wanda muke tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kafin nan akwai wani sako da za mu aika zuwa ga wani mutumi wanda ake kiran shi Jamilu Bauchi, wanda mutane da yawa wasu sun turo sun ce kullum mutumin nan yana maganganu a kanka, wasu da daɗi wasu mara daɗi. To yau dai ya kamata mu ɗan nuna mutane wani irin mutum ne. Shi wannan mutumin kullum ba shi da abin yi sai ƙarya, ba shi da wani abin yi sai ƙarya, kullum ƙarya yake ta yi. To yau ma dai za mu kawo ƙaryar da kuka ji ya yi, domin a baya ma a kan idona ya taɓa mun ƙarya. Wata ran yana wani live, wani ya kira shi yake ce masa shi ya fi bin fahimtar bin Muhammad ta cewa ba za a shiga wannan kafirci ba. Sai yake cewa a ai su bin Muhammad suna ganin cewa ba za a aikin gwamnati ba, kaza kaza kaza. Sai na kira shi a take na ce a wannan ba abin da muka faɗa ba kenan. To bai daina ba dai, har yanzu ya ci gaba da ƙarya. Wanda mun sha gaya mutane wannan shi har yanzu bai san addinin musulunci ba. Har yanzu yana ganin wasa muke faɗa, har yanzu bai san addini ba. Sannan kuma yana ba mu kunya, bai biyo halin malamin shi ba. Shi Dr. Idris, Allah ya masa lafiya, ku duba ku gani duk abin da yake da jama'a har yau ba taɓa cewa gashi ya ma wani ƙarya ba. Har gobe ba za ka ji an ce ga Dr. Idris ya ma wani ƙarya ba. Amma shi za ku ji yanzu ƙaryar da ya yi, wanda dama ba shi da abin yi sai ƙarya. Wannan sai dai Allah ya kiyaye, Allah ya shirye shi. Ku duba ku gani a fa musulunci, da ka ɗauka ilimi a wajen maƙaryaci, gwara ka ansa ilimi a wajen ɗan giya. Domin shi ansan ilimi a wajen maƙaryaci kana rusa ilimin da ka ɗauka gabaki ɗaya ne. Amma wajen ɗan giya fa ba a iya rusa iliminka gabaki ɗaya. To shi wannan maƙaryacin yaro ne ko maƙaryacin mutumi, kullum aikinsa kenan. Za ku ji ƙaryan da ya zo ya aikata kuma.
Malaman da suke ce kar a yi yaƙi. Ka ji ta sati 2 bai kai ba, ya kai ziyara wa Sheikh Sambo Rigachikun, ya zaunar da shi, ya masa nasiha. Ce ina ko sati 2 bai kai ba, ya kai ziyara wa Sheikh Sambo Rigachikun, ya zaunar da shi, malam bai fasa ba. Yawa cikin azumin nan ma sai da ya taso, ya ɗauka, ya je ya karanto, ya je ya rubuta wani littafi na Khawarij, wai raddi wa malaman da suke ce kar a yi yaƙi. Ka ji jahili. Yawa. Ya je ya samu wasu abokansa da suke Misira, sun zazzauna sun rubuta masa littafi. Don ba zai iya rubuta littafi wannan yaron, ko da wasa. Rubuta littafi ba sa'an yaro ba ne. Yawa. Da wani larabci da aka rubuta littafi? Yawa, abokanka da suka zauna suka yi.
Ya tsaya? Ka san mu ba mu saba wannan.
Ko bai kai ba, ya kai ziyara wa Sheikh Sambo Rigachikun, ya zaunar da shi, ya masa nasiha. Ce ina ganin abubuwan da kake yi. Ya ce akwai abubuwan da ya kamata ka gane cewa lokacin su bai yi ba. Lokacin su bai yi ba. Kuma wallahi gaskiya ya gaya masa, ya masa nasiha ta ɗa da uba. Amma wallahi yaron nan malam bai fasa ba. Yawa cikin azumin nan ma sai da ya taso, ya ɗauka, ya je ya karanto, ya je ya rubuta wani littafi na Khawarij, ba sa'an yaro ba ne. Yawa. Da wani larabci da aka rubuta littafi?
Ya tsaya ne? To kun dai ji. Ya ce an je an rubuta littafi, abokanai na sun rubuta mun littafi daga Misira. Wai littafi ina ma malaman da suka ce kar a jihadi raddi, wanda kuma shi littafin da muka rubuta, Tanbihul Ghafil fi Mas'alati Takfir, ko kalman jihadi ɗaya babu a cikin littafin gabaki ɗaya. To amma da yake maƙaryaci ne, kun ji irin abin da yake aikata.
To kaga wannan makaryaci, wasu su ce to a zauna da shi mana, to a zauna da makaryaci. Kuma ka ce a zauna da shi, a zauna da shi akan me? Ni abin mamaki yake bani. Ni dai hankali na, saboda haka wannan shine. Saboda haka makaryaci ne, haka yake ta ƙarya. To muna sha gaya musu cewa ƙaryar yana da expiry date. Za ka zo kai ƙarya, akwai wanda ƙaryar za ta ƙare, ba abin da za ka iya yi. Duk wani wanda yake ganin abin da muke faɗa ba daidai ba ne, ka turo mana saƙo mana, ka ce gashi abin ba ku gane ba, ga inda Allah ya ce a cikin yaronsa ya kai masa ziyara, sai ya haɗu da matansa, sai ya tambaye ta, ya rayuwanku? Sai wannan mata ta ce suna cikin talauci da sauransu. Har Annabi Ibrahim alayhi salam ya umarci wannan mata, ya umarce ta ta ga mijinta idan ya zo ya canja mashigan gidansa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi kinaya ne, watan ataba ita ce ake nufi mata, shi kuma abin da ya shafi bab suka ce kinayatun anil bait, suka ce ya canja. To shi Annabi Ismail ya gane wannan saƙo na mahaifinsa, sai ya sake ta, ya ce ta koma gidan iyalanta. To rayuwa ya ci gaba, Annabi Ibrahim alayhi salam, Annabi Ismail alayhi salam sai ya aura wata daga cikinsu. Imam Bukhari ya ruwaito manzo Allah yake cewa wa tazawwaja minhum ukhra. Annabi Ismail sai ya aura wata daga cikinsu, falabisa anhum Ibrahim ma sha Allah. Yanzu bai samu Annabi Ismail a gida ba, fadakhala ala imra'atihi fasa'alaha anhu. Sai ya shiga wajen matan, sai ya tambaya Annabi Ibrahim, ya tambaye matan Annabi Ismail cewa ina yake. Faqalat, sai wannan mata ta biyu take cewa kharaja yabtaghi lana, ya fita nemo mana abin da za mu ci. Qala, sai Annabi Ibrahim yake cewa kaifa antum, yaya kuke to? Wasa'alaha an aishihim wa hay'atihim. Faqalat, sai tambaye su akan rayuwansu, ya rayuwa take da su, sai take cewa nahnu bi khairin wa sa'atin, take cewa muna cikin alkhairi da wadata. To a nan tun gama tarihi da rayuwa ne, sai ka ɗauka yawan tuna ma kanka bala'i da kirawa kanka bala'i da kirawa kanka babu, to zai iya ja maka masifa. A duk lokacin da aka tambaye ka cewa ya kaza, kana ci kana ƙoshi, kana ƙoshin lafiya, ko da kana da matsala, sai ka ce mai, sai ka ce alhamdulillah. Wanda wannan shi ne ɗabi'an Malam Bahaushe a baya. In ka tambayi Malam Bahaushe ya kaza, kowane hali yake ciki, zai ce maka me? Wallahi alhamdulillah. To ita ma wannan mata ka kusha ta ce suna cikin alkhairi, ba wai komai suke samu ba, a'a, kawai ta fi wancan me tsoron Allah, tsoron Allah ne. Wa asanat ala Allah, sai ta yi godiya ga Allah, ta gode wa Allah. Kun ji inda ake, in ka samu alkhairi ka gode wa Allah, in ka samu sharri ne kuma a rayuwanka sai kai haƙuri, kadda ka dinga kai ƙaran Allah wajen mutane. Domin yanzu ana kai ƙaran Allah wajen mutane, shine Allah ya sauko maka da masifa, ka je ka samu wani kai ta kyari a gabansa, ka ce jiya ma fa haka, shekaran jiya ma fa haka, shikenan kullum fa a cikin haka nake. Wannan kana kai ƙaran Allah wajen mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabi da ya zo garin Madina, idan ban manta ba wancan hadisi na tafiya da takalmi cikin makabarta. Sahabin suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce kuma wani ƙara kake akan Allah? Sai sahabin ya ce a'a. Sai ya ce to, yake nuna masa cewa duk abin da ya faru kaza kaza kaza. Mutumin ya daɗe a Madina bai kuma wajen iyalansa ba ne. To kullum suka haɗu da manzon Allah sai dinga complain. To sai manzon Allah yake cewa kuma ƙaran Allah me ka kawo? Sai yake cewa ai kaza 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 kaza. To haka kar ka zama kana kullum haka. Domin kullum ka dinga kai ƙara wajen mutane, ai kaza ai kaza, kaman kana kai ƙaran waye? Kana kai ƙaran Allah ne subhanahu wataala. To ita wannan mata sai ta gode wa Allah. Faqala, sai man Annabi Ibrahim ya ce mata ma ta'amukum, ku ko na abinci kuke ci? Qalat, sai ta ce allahamu, nama muke ci. Qala fa ma sharabukum, wani abinci kuke sha, me abin shan ku? Qalat alma'u, sai ta ce Zamzam. Domin a lokacin babu wata ruwa a duniya a lokacin sai wanne? Sai Zamzam. Kun ga ashe nama me abinci ne ko? Mun kuma yanzu nama me kayan kwalliya ko kayan jin daɗi. To su a lokacin garin Makka babu me, babu shuki.
Nama kaɗai suke ci, za su ci nama da safe, da rana, da daddare, su sha ruwa. Wannan shine me? Shine abincinsu. Sai Annabi ba ya ce qala, sai Annabi ba ya daga hannu musu addu'a, ya ce Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Annabi ba ke cewa Allah ka musu albarka a cikin wannan abincin nasu, nama da me, da ruwa. Sai Allah ya ansa wannan addu'an nasu. Allah ya ansa me? Ya ansa addu'ansu. Shi yasa har gobe kiyama, har gobe nama ba zai yanke a garin Makka ba. Allah ya ga ansa me? Addu'ansu. Kuma ruwan Zamzam ɗin kun ga ana kawo wasu ƙasashen duniya ne, amma har gobe nama ba zai yanke a garin Makka ba sai da addu'a Annabi Ibrahim. Shi yasa idan aka je aikin hajji, duk naman da ake yankawa ake bar ma mutanen Makka. Shi yasa Allah ya ansa wannan addu'a. Idan ka je aikin Makka, kai wani ka bar wata wajibi a cikin rukunin aikin Makka da sauransu, to sai Allah ya ce fidiyatu ɗinka me? Shine me? Ka yanka, shine fidiyanka. Saboda me? Sai da nama ya zannu wa mutanen Makka. Wannan addu'an waye? Annabi Ibrahim. Za ku zo ku ji mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma akan wannan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa walam yakul lahum yawma idhin habbun. Lokacin fa da Annabi Ibrahim yake wannan addu'a, ba su da wani tsire kwata-kwata a garin Makka. Walau kana lahum da'a lahum fihi, da ce akwai wani abinci kuma bayan wancan, wallahi da Annabi Ibrahim ya musu addu'a kuma Allah ya sa musu albarka. Tun daga wannan addu'a har yau nama bai yanke a garin Makka ba. Nama bai yanke ba. Ko lokacin da garin Makka take cikin talauci, duba lokacin ƙasar Somaliya tana cikin arziki, lokacin Makka nan duk babu wannan kuɗi da kuke gani ba. Amma haka a Somaliya za a yanka nama, za a yanka shanu, za a yanka akuyoyi, a kai ina? Garin Makka, domin su abincin su kenan. Saboda haka wannan addu'a sai Allah subhanahu wataala ya sa. Qala, sai yake cewa, sai manzo Allah yake cewa fahuma la yakhlu alaihi ma ahadun bighairi makkata illa lam yuwafiqahu. Manzo Allah yake cewa babu wani mutum wanda ba ɗan garin Makka ba da zai ɗauka nama kaɗai da ruwa ya sha face ce ya cutar da shi. Shi ɗan garin Makka, duk wani ɗan garin Makka zai iya ɗaukar ruwa da nama shekara 100 yana ci ba abin da ake masa. Ku ji wani baiwa da wani baiwa da Allah ya musu. Ɗan garin Makka ne kaɗai zai ɗauki nama ya ci shekara 100 da ruwa ya rayu kuma ya ƙiba, kuma ba za ta cutar da shi ba. Mu ko yau in ka ci dai kana cin nama, naman sallah ma kaɗai ya ka bala'i. Sai ka je ina? Sai ka yi ka samu likita. Su ko ƴan garin Makka su kaɗai suke cin nama su shekaru shekaru suna ci kuma ba ta musu illa. Kuma ku duba wani abu, duk wannan ƙasashen Larabawan za ku gani, za ku ga akwai wasu masu ciwon ƙiba, to za ku ga ba su da yawa a garin Makka. Kuma naman nan ne ke kawo ƙiba, naman nan da kitsen da sauransu. Amma su ƴan garin Makka sai da addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi Ibrahim ya yi musu, addu'an da ya musu, sai zama ɗan garin Makka ne kaɗai duk duniya zai rayu akan nama da ruwa. Kun ga wannan ai mu'jiza ce. Su kaɗai ne, kuma shi kaɗai ne nama ba ta samun shi ciwon ƙiba. Shi ba ta cutar da shi, ta zama masa abinci ne kawai. Amma mu ko baka isa ba, yanzu ka gwada sati ɗaya kana cin nama ka ga me zai same ka. To wannan me mu'jiza ne nasu, mu'jiza ne da Allah ya sauka akan Annabi Ibrahim. Qala, to sai Annabi Ibrahim yake ce mata, fa iza jaa zawjuki, idan mijinki ya dawo, faqra'i alaihi salam, ki masa, ki ce ina masa sallama, wa murihi yuthbitu atabata babihi, kuma ki ce ina masa umarni ya kama ƙofar gidansa gamgam, watan kai rabu da ita. Falamma jaa Isma'ilu qala, lokacin da Annabi Isma'il ya zo nan, kwa kuma ta a can baya Annabi Ibrahim ya ce mishi ya rabu da matansa, nan kuma ya ce me da riƙe matansa hannu biyu. To kun ga muna tarihi da rayuwa, ashe akwai matan da ba za ka iya rabuwa da ita ba. Dan me? Tsoron Allah ta kadai ba. Matan sun kasa ganewa tsoron Allah kaɗai yake dawwamar da mace a gidan miji. Idan ba tsoron Allah yake da shi ba, ba za ki dawwama a gidan mijinki ba. Wancan ku duba ku gani, wataƙila wancan ma ta fi ta biyun kyau, wataƙila wancan ma tare sun fi daɗewa, wataƙila wancan ma suna da 'ya'ya tsakaninsu.
Amma da babu tsoron Allah fa, sai ya rabu da ita. Zai yi kuma wannan ba ta da kyau, wata ba ta kai wancan ba. Amma da ke da tsoron Allah fa, sai Annabi yayi wasici cewa a riƙe ta hannu biyu. Na matan suke ne? Kina zuwa gidan miji kika fara bin bokaye, kika fara shan maganin mata, kika fara rashin kunya, kika fara sabon Allah, kin fara yanka tiket ɗin barin gidan miji kenan. Ko kin shirya ko baki shirya ba. Amma wacce ke so da dawwama a gidan miji kuma Allah ya sa mata albarka, ki tsaya ki kiyaye dokokin Allah. Wannan mata bata kai ƙaran Allah wajen wani ba, tana yawan zikirin Allah, tana yawan haƙuri abin da ta samu a gidan miji. Sai Annabi Ibrahim ya zo ya ce a riƙe ta, a zaunar da ita. Kuna ta neman me magana, me solution ɗin mutuwan aure a arewa, gashi nan. Ba tsoron Allah ne. Mata ba tsoron Allah, maza ba tsoron Allah. Kina zuwa gidan miji kika fara sabawa Allah, shikenan kin fara me kashe aurenki kenan. Saka ki koma ki bi me ki bi Allah. Ba shi ake ce miki in kika bi Allah ba kuma mijin zai dawo kanki 100%. Wata la kina bin Allah ma yana miki duka. Amma ba asara kika yi ba. Kan mu ɗauka cewa dan an ce ka bi Allah, kana bin Allah komai zai dawo maka daidai. A'a. Lokacin da ka ce ka bi Allah, shi kuma lokacin Allah zai kawo sabon jaraba ya ga daga gaske kake. Lokacin da kace zaki koma ki watsi da duk wani shirka da duk wani maganin mata ki ajiye a gefe. Ki ce me? Ki ce kewa zaki, Allah zaki bi. Wata lokacin ma a miki saki da. Duk ba shi ba ne yake nuna cewa abin da aka faɗa miki ƙarya ne. A'a, Allah ne zai kawo ya gwada ya ga daga gaske ko ba daga gaske ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falamma jaa Isma'ilu qala, da Annabi Isma'il ya da sai ya ce hal atakum min ahdin, shin wani ya zo muku? Qalat na'am, tace eh, atana shaykhun hasanul hay'ati, tace wani mutum ya zo mana, mutum mai kyau, mai kyan zubi, mai kyan fuska. Wa athanat alai, sai ta yabi Annabi Ibrahim. Fasa'alani anka, sai tambaye ni ina kake. Fa akhbartuhu, sai na bashi labari cewa ka fita neman halaliya. Fasa'alani kaifa aishuna, sai tambaye ni ya rayuwar mu, ya rayuwa yau da ya ciyarwar mu take. Fa akhbartuhu anna bi khairi, sai na bashi labarin cewa mu muna cikin alkhairi. Qala, sai ya ce fa ausaki bi shay'in, shin ya umarce ki ki faɗa min, ya baki wani sako ki bani? Qalat na'am, take cewa eh, ya bani sako in baka. Huwa yaqra'u alayka salam, ya ce in ce yana maka sallama. Wa ya'muruka an tuthbita atabata babika, kuma ya ce ka riƙe matanka da ƙarfi. Qala, sai ke cewa zaki abi, wannan ai mahaifina ne. Wa anti la'atabatu, ke kuma ke ce wannan ataba din, ke ce matan da ya ce in riƙe, ko kuma ke ce abin da ya ce in riƙe. Amarani an umsikaki, ya mun umarni cewa in riƙe ki hannu bibbiyu. Thumma labitha anhum ma sha Allah, sannan Annabi Ibrahim ya koma bai kadawa ba sai lokacin da Allah ya so. Thumma jaa ba'da zalika, Annabi Ibrahim sai ya dawo bayan wannan tsayin lokaci. Wa Isma'ilu, shi kuma Annabi Isma'il yabri nablan, yana hada block, domin yanzu wannan dawon da Annabi Ibrahim ya yi dawowa yanzu za su gina me? Za su gina Ka'aba. Duk wannan lokacin ba a fara gina Ka'aba ba duk lokacin, sai a wannan zuwa na uku sai Annabi Ibrahim ya zo ya samu Annabi Ismail yana me? Yana hada block. Lahu tahta duhatin qariban min Zamzam, yana ƙarƙashin wata bishiya kusa da rijiyar Zamzam, yana hada me? Yana hada block. Falamma ra'ahu qama ilayhi, a lokacin da ya hango mahaifinsa yana zuwa, sai ya tafi tarbo mahaifinsa. Fasana'a kama yasna'ul waladu walidu bi waladi wa waladu bi walidi, sai suka je suka yi inda ɗa da uba yake. Kana da ɗa kuma babba, kuma kun daɗe ba ku haɗu ba, in ka zo gan shi ya za ka yi? Larabawa suna da soyayya, Bahaushe ne tun a can ubanka zai haɗa fuska. Mu gaskiya Hausa an samu matsala nan. Gabaki ɗaya babu rahama, babu shafaka, babu soyayya tsakanin baba da ɗa. Yanzu in dai soyayya kana so ta ginu, to waje ka nemo abin duniya. Yawwa, to ka ji mu yanzu soyayyar da ake yi. Amma yanzu Malam Awa zai yi wa yaron ka, ka hango shi a nesa ka rungume shi, in ya zo ka kwaɗa masa wata mari sai ya juya, kai me haka?
Me haka iskanci zan tashi. Ba haka ake rayuwa ba. Kaga ba yaro ba, ba za mu ce yaro babba ne fa, amma da yanzu sai je same shi, ya rungume shi, ya sumbace shi a fuska kamar inda suke yi. Kai ko yanzu ko baban ka riƙe maka hannu kana babba, ya kenan? Abokin ka ma ya zo ya same ka kai riƙe maka hannu, ya kake gani? Mun taɓa zuwa Kano, akwai wasu wani abokina da muka yi makaranta tare. Mun je Kano tare da wasu abokanai na, muna zuwa sai ya gani, sai ya riƙo hannuna har muke ta yawo tare, yana riƙe hannuna kawai sai su suka ja baya. Suka ce su ko kaga wancan iskan ko kawai da su ba saba ba. Amma in ka je ƙasar Larabawa haka za ka yi, kana zuwa da mutum zai rungume kai, sumbace ka ne, sumbace ka ne, sumbace ka nan. Eh, kaga in Najeriya ne fa, ai yanzu sai me? Sai dai alkali ya ƙare tsakanin ku. To mu ba ma wannan. To kuma ba fa daidai ba ne fa, ya kamata a ce ana nuna soyayya tsakanin ɗa da uba, ba abin kiyayya ba ne. Amma mu yanzu kana haifi yaro a arewa ya zama maƙiyinka. In ya zama masoyi, sai zai zama masoyinka in ya Legas ya haɗo kayan duniya. To yauwa, yanzu ya dawo masoyinka. Na rantse tare za a ganka kuna yawo. In majalisa za ka je, za ka iya yi. A gaban shi tare da shi za a dinga zagin ɗan nasa. To kai kuma ka tura wane ya je ya zama mara kunya, ya ce ni ma ya fi ƙarfi na ne, kaza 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 kaza. Allah ya kiyaye. Sai ya tashi suka je suka yi abin da za su yi. Thumma qala ya Isma'il, sai annabi ma ya ce ya kai Isma'il, inna Allaha amarani bi amri, Allah ya mun umarni da wani al'amari. Qala, sai yaro ya ce fasna ma amaraka rabbuka. Kaji yaro mai imani, bai ma so yi mai bayani, ya ce baba aikata abin da ubangijin ka ya umarce ka. Kaga yaro yana taimakon baba akan addini ba. Shi yasa ka bashi ilimi yana ƙarami, in ya girma shi ma sai ya taimaka maka lokacin da kai kuma baka iya neman ilimin. A mun kowa mun watsar da rayuwa, mun kowa rayuwa ko na dabbobi fa muke. Mun watsar da rayuwa ma na kamala da rayuwa na ɗan adam taka, an watsar da shi. An koma kawai rayuwa gashi nan kawai. Baba ya tashi, tun da ya tashi, tun da ya haifi uwarsa, ya haifi uwar yaron nan neman kuɗi yake yi. Har yaron ne ya tsufa shi ma baban neman kuɗi yake yi. Wannan rayuwa ne wannan. Ya kamata a ce akwai lokacin da zaka huta ka bar neman kuɗi. Ya kamata a ce akwai lokacin da zaka huta ka bar fita kasuwa. In ka taso da aka ba shi tarbiyya, yana tarbiyyan addini, kai kuma ka kai wani lokaci kai ma ba za a rasa abin da za a ci ba, sai ka koma ibada abinka. Haka mutanen da suke. Usman bin Fodi me yayi lokacin da ya kafa daulolin gabaki ɗaya? Yana zuwa sai ya sa 'ya'yansa akan daular, sai ya koma ibada abinsa. Amma kai tun kana samari kake neman kuɗi har yaushe? Har sai an kai kabari da neman kuɗi. Saboda haka yaron ya ce baba yi abin da Ubangiji kai umarce ka. Ƙala wato inuni, sai ya tambaye shi zaka taimaka mun? Ƙala wa u'inuka, eh zan taimaka maka. Yanzu ka je ka ɗibo karatunka, ka sha karatu, ga tauhidi, ga aƙida malam, ga karatun Qur'ani, kana zuwa babanku zai haɗa rai kan ma ga fuska. A kana neman kuɗi ka gina makaranta, akwai kuma ƙanin ka ya dawo daga Lagos, daman shi yasa ba da kuɗin cefane. To sai ga fili guda ɗaya, shi kuma ƙaninka zai gina shago, kai kuma za ka gina islamiyya, wa za a ba a cikin ku? Wallahi ba su baka ba. Sai kai ba ka iya karatun sallah ba, ya isa ba. Shi wancan mai shagon shi za a ba mai, shi za a ba ya zo ya abin da zai yi. Allah yake. Qala, sai yake cewa fa inna Allaha amarani an abani hahuna baitan. Yake cewa Allah ce library scrap yawa su ma in suka zo, to kaji tuntuni akwai shi. Tuntuni akwai shi. To amma yanzu tunanin fa wani yake wai duk abin da aka a duniya wai bature ya kawo. Tuntuni akwai komai da komai. Kawai kowane zamani ana jaddadawa ne, ana kawo wanda zai dace da zamanin. Annabi Ibrahim sai ya kafafuwan suka fito. Yanzu in ka je garin Makka, akwai kusa da Ka'aba ga makamin Ibrahim a wajen.
Kana leƙa za ka ƙafin ƙatin ƙatin, manyan ƙafafu ne. Za a gan shi shine mai a wannan dutsen ya tsaya yake mai yake wannan gini. Ku duba ku gani. To a nan za ka yi ɗauko wani lissafi. In ka je Maka, dutsen bai kai wannan abin girma ba. Dutsen bai kai me? Bai kai wannan abin girma ba. Za a gan shi an sa shi a cikin wani abu an rufe, ba shi da tsayi sosai. Allahu alam, nauyin Annabi Ibrahim ne ya sa dutsen ya mai tsayi sosai ba. To wannan sai ka je ka bincika sai ka gani. To Annabi Ibrahim sai ya zauna, sai ya tsaya akan dutse yana gini, sai wannan shashin kafan nasa ta fito. Wa huwa yabni wa Isma'ilu yunawiluhu hijarata. Yana gini, Annabi Ibrahim yana miƙa masa wannan block ɗin. Wa huma yaqulani, suna wannan aiki suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Allah ka amsa mana wannan aikin namu, innaka antas samiul alim, ya Allah kai mai ji ne ko masani halin da muke ciki. Qala, sai yake cewa faja'ala yabniyani hatta yadura hawla albayti wa huma yaqulani, sai gashi suna ta ginin nan sun zagaye har suka wannan zagaye ginin gaba ɗaya, suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To kun ga nan za mu ɗauki tarbiyya. Lokacin da kake aikin alkhairi, kana aikin alkhairin kana addu'a Allah ya amsa. Annabawa ne ba, ba su yi aikin alkhairin kawai sun bari ba, ba su yi ibadan sun bari ba, oho ma amsa ma ka amsa, a'a, tsoro suke ji kar Allah ya amsa wannan wahalan da suka yi. Ni da kai ya muke yau? Ka taɓa tsayawa kai sallan dare, kai addu'a kuma bayan sallan cewa Allah ya amsa sallan dare? Gani kake ai kai mai yiwuwan tun da ka tashi ko? Ai wani ma bai tashi ba. Tunda kai ka tashi kai sallar, ai shikenan, in ma Allah ya sai amsa, in ma Allah su kai amsa, kai dai kayi. A'a, wallahi da a ce zaka san cewa Allah ya amsa ibadanka na kwana ɗaya, murnan da zaka yi sai ya fi ibadan da kai. Wallahi. Shi yasa wasu malamai suke cewa idan mutum yana ibada sai yake jin wani waswasi a cikin zuciyarsa, suka ce to ya gode wa Allah. Alama ce aikin Allah zai amsa, shi sa shaiɗan yayi himma ya bata me? Ya bata aikin. Shi yasa Allah shaiɗan ya himma ya bata aikin. To lokacin da aka yi aiki sai ga shaiɗan yana zuwa yana sa maka waswasi, yana so ya bata, to kai farin ciki. Sai ka kore shaiɗan, sai ka sake niyya, sai ka yi aikin ka. Saboda haka ma an san aikin naka ma ba wanda ya tabbatar maka ana amsa. To yasa annabawa suka yi ibada sai su kora ta da me? Da addu'a. Kai ma ka koya. Duk abin da kai, karatun Qur'ani ne, sallah ne, ko me kai, sai ka ɗaga hannu suka ce rabbana taqabbal minna, ya Allah ka amsa mana. Kai wa Allah girman kai. Domin idan Allah ya amsa ibada ɗaya a wajen ka, ai ka more. Domin a lahira aka jefa ibadan nan ne za a amfani da shi. To wannan shine tarihin ginin Ka'aba na farko. Sannan ginin Ka'aba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ƙara gina ta. Lokacin ruwa da ambaliya da sauransu yana tafiyar da ginin. Sai aka tashi ya tafi da ginin sosai. Sai Qurayshawa aka zo ake tunani ya za a yi a yi wannan ginin. To sai wasu daga cikin suke cewa mu rusa ginin gabaki ɗaya mu yi sabo. Wasu suke cewa a'a, mu sabanta ginin ne kawai. To ana ta magana ra'ayi, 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 har ta kai su Qurayshawa ɗin suke tsoro. Suke cewa a'a, idan fa muka rusa wannan ginin kar Allah ya mana azaba ina waye na Abrahata. Ashe sun san tarihin me Abrahata. To wannan yake nuna maka fa lalle su fa Qurayshawa ba suna kan addini. Shirka suka shigar da shi. Suka ce muna tsoro kar mu zo mu rusa wannan gini Allah ya halaka mu kamar da ya halaka waye Abrahata da mutanensa. Sai wasu suke cewa to ai shi Abrahata yayi wannan aiki ne dan me? Dan wulaƙanta ɗakin da kuma sabawa Allah. Mu kuma za mu rusa ne dan me? Dan gyara wannan ɗaki da kuma sabunta shi. To a nan dai Qurayshawa suka kasa tsaye da me?
Matsaya guda ɗaya. To sai ta kai akwai Walid ibn Mughira, baban Khalid. To shi sai ya kawo musu wani ra'ayi, yake cewa idan yanzu kana da gida, sai ya zama gidan naka ya kurɓaɓe ko ya rushe ko ruwa ya tafi da yawansa, ya ce sabo za ka gina ko za ka sabunta ne? Sai suka ce a'a, ai sabo zan rusa in gina sabo, zan rusa wannan in gina sabo. Sai ce musu to ai ɗakin Allah aula bi zalika, ai ɗakin Allah ya fi cancanta a masa sabo. Sai suka ce a ka kawo shawara mai kyau. Suka ce to amma kai ka fara rusawa, in muka ga ba abin da ya same ka mu ma sai mu rusa. Qurayshawa fa kenan. To ya zo ce maka wai ba su san addinin musulunci ba. Mugira sai ya ɗauka diga ya tafi zai rusa, sai suka ja baya suna so su ga me zai faru. To Mugira da ya zo ya ɗaga digan zai buga, sai yake cewa Allah, Allah kaka ji tsoro, ka san arne ne mushrike, Allah kaka ji tsoro, gyara maka zan yi, ba na zo maka ɓanna ba ne. Sai tsabagen rashin kunya da rashin sanin girman Allah, wai kar Allah ya ji tsoro, wai ya zo gyarawa ne ba ya zo rusawa ba ne. Shi Allah da ya sa abin da ke zuciya kake ga mishi wannan. To haka mushrikai suke, ba sa girmama Allah. Shi yasa Allah ya faɗi masu girmama Allah, masu tsoron Allah, ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sai ka san Allah zaka ji tsoron sa. Shi Mugira yanzu mushriki ne, bai san girman Allah ba. To Mugira sai ya ɗauka wannan diga sai ya rusa so ɗaya, sai ya buga sai ya rusa so ɗaya. Sai ya ce su zo su rusa, suka ce a'a, har yanzu ba mu yarda ba, bari sai gobe da safe in ka tashi lafiya. Wata in ya je kwanta ya tashi lafiya, to za su me? Za su rusa. Mugira da safe sai tashi cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same shi. Sai suka yadda yanzu sai aka rusa gabaki ɗaya ginin, sai aka fara wani sabon gini. To su lokacin da ya su wannan ginin, Laraba suna ƙaure cewa ba za su sa kuɗin haram a ciki ba. Suka ce ba su sa kuɗin karo a ciki ba, ba su sa kuɗin giya, ba su sa kuɗin caca a ciki ba, za su sa kuɗin halal ne. To ka ce Larabawa ba san addini ba, ya aka suka san halal da haram? Ya aka san cewa kuɗin karuwa haramun ne? Ya aka suka san cewa kuɗin caca haramun ne? Ya aka suka san cewa kuɗin fashi da makami haramun ne? To shi an ga mutum ya cewa wai Larabawa ai wai sunan su hujja bai kai musu ba, ko kuma suna cikin a arabi ko wane ne, wannan duk bai san me yake ba, bai karanta ma tarihi ba, bai san me yake. Ga Larabawa mushrikan suna jin tsoron sa kuɗin haram a ciki, wa ya gaya musu kuɗin na haram ne? Suna ka Allah bai taɓa barin al'umma babu addini ba, suna kan addinin su, san zuciyarsu ne yasa su suna bautawa Allah tare da wani. Saboda haka to sai zama kuɗin bai kai ba, kuɗin bai kai ba, kuɗin halal ɗin da aka samu menene ɗan kaɗan ne. To sai zama ana cikin ginin akwai wani Hijiru Isma'il. In ka je yanzu a gan shi a Ka'aba, bayan Ka'aba za ga wani gini kuma, amma shi ba je sama ba, ƙarasa ba, shine Hijiru Isma'il. Malamai sun ce cewa faɗin Hijiru Isma'il ma ba daidai ba ne, sai da wannan Larabawan ne suka gina, da kuɗin ya kai nan sai aka tsaya a nan. To kaga Annabi Isma'il shi bai san wannan ba, amma Ka'aba ya fi haka girma na yanzu, ya fi haka girma na yanzu. To da suka zo sai suka ake cewa Hijiru Isma'il, wasu ma suna cewa wai ana aka binne Annabi Isma'il. Wannan duk ƙarya ne. To sai ga mutane suna shiga ta wajen in suna ɗawafi. Kuma lokacin da muke yara muka ji ga muna yawan shiga cikin wajen muna ɗawafi, baya cikin, yana cikin Ka'aba. Shi kuma Ka'aba an ce ka zagaye shi gabaki ɗaya ne. To har yanzu ga wasu suna bi ta ciki, da yake ba shi ba gini ba ne, ba rufe ba, suna bi ta ciki suna ɗawafi. Wannan ba ka ɗawafi, domin ɗawafi an ce haulal Ka'aba ne, sai ka zagaye Ka'aban gabaki ɗaya. Amma kuma wanda ya sallah a wannan hijiru ɗin ya yi sallah a cikin Ka'aba, daidai yake da ka yi sallah a cikin Ka'aba, domin shi ma yana cikin Ka'aba. To haka suka yi wannan gini bai isa ba, iya abin da ya rage kenan. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Fathu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya rusawa, ba wanda zai abin, amma za su fitinu da shi, domin suna cewa su kun ga kuma da suna girmama Ka'aba cincin.
To kuma manzo Allah zo ya rushe, ce zai ƙara gini ya ƙara sa, ya su ce daman ƙarya yake yi, daman ya so ya samu dama ne, ba ga yana samun dama wai fara rusa Ka'aba. Dan wani labarin rusa Ka'aba kawai zai kai mishi manzon Allah yi, labarin manzon Allah ya gina ba zai kai masa ba, shedan ba zai kai wannan labarin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da in ba da abin mutane imani bai tabbata a zuciyarsu, mutanen musamman mutanen Makka, dan a lokacin aka fito Makka, imani bai girma a zuciyarsu ba, manzo Allah ya ce da ya me da ya rusa, da ya rusa ya karasa ginin kamar inda yake. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi inda yake. To wannan shi takaitaccen tarihin shi ginin wannan ɗaki na Ka'aba. Saboda haka nan za mu dakata in Allah ya sai za mu tuni abin da ya shafi tahajjud. Tahajjud wancan kowane shekara sai an yi. Dan uwa, rayuwa fa yana daɗi fa. Rayuwa yana me? Wallahi rayuwa akwai daɗi. Shi yasa kakka yadda a wannan tahajjud din baka tsaya ka sallace gabaki ɗaya ba, ka roƙi Allah, Allah ya baka aljanna. Na rantse da Allah rayuwa akwai daɗi. Wata lakai yanzu talauci ne ta maka ɗaurin Hafsu, ka kasa jin rayuwa akwai daɗi ko babu. Wallahi rayuwa akwai daɗi. To kuma wallahi rayuwar aljanna ya fi daɗi. Yanzu ka duba an ka da abokananka da uwanka, ya kake ji a zuciyarka, daɗi ko? Wallahi zai fi daɗi ko da aljanna. Malam, muna zaune a aljanna in Allah ya da. Aliyu bin Abi Talib yana ba mu labari yanda ya rusa wannan kaburkan da manzo Allah ya ke shi. Kuma muna ba shi labari inda muka rusa kaburkan da ake bauta a ƙasar mu. Da Allah mai wannan daɗi. Suna ba mu labarin yaƙin Uhud da yaƙin Badar, kuma muna ba su labarin yakunan da muka yi. Da Allah mai wannan daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, sahabbai suna ba mu labari, muna ba su. Wallahi aljanna akwai daɗi. Kaga wannan kunci da kake shiga a duniya, ka ji ka baki ɗaya ta fita maka, in ka kuso ka je wutan jahannama kullum a cikin shi kake. Hassan al-Basri an taɓa kawo masa ruwan sanyi fa zai sha, yana jin ruwan da sanyi kawai sai ya faɗi ya suma. Sai ya faɗi ya suma. Da ya farga aka ce, malam, me ya faru? Sai ya ce kawai ya ce lokacin da ƴan wuta su dinga cewa aljanna, dan Allah ku san mana ruwa mu sha. Ya ce kuma ba za su samu ba, kawai sai ya faɗi ya suma. Wallahi rayuwa akwai daɗi, wallahi aljanna akwai daɗi. Wallahi wuta takaicin da kake cikin Najeriya shi za a ninninka maka. Shi yasa ka roki Allah ya tabbatar da kai akan imani, ka roki Allah subhanahu wataala ya tabbatar da kai akan addini, ka roki Allah aljanna, ka roki Allah aljanna, ka roki Allah aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba bawan da zai ce Allah ba ni aljanna face Allah ya ce aljanna ya tabbata akan ka. Ba mu da wani arziki da kai aljanna. Ka tsaya ka roki Allah aljanna. Ina ji maka tsoron rayuwar wutan jahannama ba daɗi, amma rayuwar nan aljanna akwai daɗi. Kana shingiɗe malam, kana cin cinyan me, cinyan akuya, babu zafi ba, baka buƙatan AC. In ba Kano ne kana zaune kana cin gurasa, dan sai sun ci gurasa ba su hakura ba. Haka zaka zauna kana cin gurasa. Muna hira malam, yanzu ya kake jin daɗi a ce mun haɗu muna hira, a ce ɗaliban ilimi da sauransu, ya kake ji? Sai ka ji kamar kar a tashi. Haka fa aljanna za a yi. Su ko ƴan wuta suna can suna tsine wa PDP da APC. Ka ji bala'i da masifa. Yana cewa Allah ya tsine wa PDP, yana cewa Allah ya tsine wa APC. Malamin da ya ce ka je ka shiga, kana cewa Allah ya tsine mishi, yana cewa kai ma Allah ya tsine maka. Kana tsine wa in ya ce Tijjani. Mai zafi dan uwa, kakka yadda wani maka wannan asaran daɗin. Akwai daɗi sosai. Nan muka kawo ƙarshen tafsirin wannan shekaran Allah ya da Allah ya kai mu shekara mai zuwa cikin ƙoshin lafiya da imani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.